Na tsinci kaina kwata-kwata ba na so in ci karo da hoton Malama Ummul Khairi ko in ci karo da wani abu da ya shafe ta. Ba wai dan na tsane ta ba, sai dan duk lokacin da na ci karo da hotonta ko wani abu da ya shafe ta, zuciyata takan tafarfasa. Kamar da a duk lokacin da zan yi tsokaci game da abin da ya shafe ta, nakan yi magana a cikin tsananin damuwa da tsananin tafarfasar zuciya da fushi da tashin hankali mai yawa. Ba kasafai nake yin magana akan wannan baiwar Allah ba tare da na yi ƙwalla ba. Wani lokacin a lokacin da nake yin magana, wani lokacin bayan na kammala. Ban san wani abu wanda ya faru da wani mutum wanda ba ni ba, kawai ɗan uwana ne musulmi wanda ya zauna a zuciyata yake kashe min jiki a duk lokacin da na tuna ba irin batun Malama Ummul Khairi. Shi yasa a duk lokacin da aka ambaci lamarinta, nakan tsinewa waɗanda suka kashe ta, nakan ƙara maimaita tsinuwa akan waɗanda suka kashe wannan baiwar Allah, cewa Ubangiji ka tabbatar da ɓacin rai da damuwa a zukatansu har ƙarshen rayuwarsu. Kamar da muke roƙon Allah, duk wanda yana sane da ganganci da nufin kawar da wannan baiwar Allah yake da hannu a cikin wannan kisa, Allah ka sa tsinuwa ne bibiyar juna ta tabbata akan ire-iren su har zuwa tashin alƙiyama. Kuma wannan yana daga cikin ta'addanci mafi muni wanda aka aikata bisa zalunci a ƙasar nan. Muna roƙon Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya haska kabarinta. A yau ne a cikin wani bidiyo mai kimanin minti 8, AGG Multimedia ya bayyana yadda aka gurfanar da makasa Ummul Khairi a karo na biyu a kotu, inda kotu ta zayyano musu miyagun laifukan da suka aikata da tuhume-tuhumen da ake musu gabanin a zartar da su a miƙa su zuwa ga kotu ta gaba. Ya gabatar da yadda barista ya bayanin komai filla-filla game da yadda waɗannan abubuwa suka kaya, tare da nuna hotuna da bidiyoyin waɗannan makasa yayin da ake gurfanar da su a kotu. Abin da ya ƙara ɗaukar hankalina a cikin al'amarin shine wasu daga cikin waɗanda suke da hannu a cikin wannan ta'addanci za ga cewa duk yara ne tsakanin wato maza da mata, tare da cewa a cikinsu akwai masu matsakaitan shekaru da waɗanda suka ɗan wato fara manyanta. To in ka duba za ka ga yaran da yawa daga cikinsu, musamman matan cikinsu, za ka tarar ruɗi ne ya kai su da san burga da san sai ka nuna mutane kai jarumi ne, galibi shi ne yake kai su su sa hannu a cikin irin wannan mugun aiki. To ai ga irin ta nan, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya musu abin da ya dace da abin da suka aikata, ya kuma sa gwamnati ta yi hukuncin da ya dace. Mu ji abin da zai faranta mana rai na hukuncin da za a yanke akan waɗannan azzaluman makasa waɗanda suka tashi hankalin al'umma, suka jefa miliyoyin mutane cikin kuka, suka katsewa wani family farin ciki, suka jefa shi a cikin damuwar da ba za su taɓa fita daga cikinta ba, suka yi musu giɓin da ba za su maye gurbinsa ba har abadan abada.
Ƙorafe-ƙorafen da ake da wanda media ke ɗauka ya je kunnen 'yan sanda, sun rubuta ƙorafi akan shi wannan DPO da ake cewa yana da hannu a ciki, da ake cewa yana da hannu a ciki. A yanzu labarin nan shi wannan ƙorafin yana Force CID, saboda muna da wanda federal ke kula da shi, tarayya ke kula da shi ɓangaren 'yan sanda, da kuma wanda jiha ke kula da shi. Shi tun da dai a garin nan yake, to ba za a yi shari'an a nan ba. Sai suka kai takardan Force CID a ƙarƙashin ofishin Assistant Inspector General of Police, saboda a duba a gani ƙorafe-ƙorafen da ake yi, shin ya cancanta a kawo shi shi ma a sa cikin wannan da ake tuhuma, ko dai ya yi aikinsa ne kamar yadda doka ta tanada. Ana nan ana yi.
To al'umma, yanzu wannan wanda ya fara magana sunan shi Barista Usman Salisu Jindillahi, shine baristan da yake tsaya ma 'yan uwan da aka ma baiwa Allah na kisan gilla a Marabar Jos mai suna Ummul Khairi, a inda aka shiga kotu ɗin tun wancan karon a ranar 23 ga watan 6 shekara ta 2026 a kotu ta huɗu, wato kotun Magistrate Court da ke nan NDA Kaduna, a inda bayan an yi zama aka ɗage shari'a zuwa yau Talata 21 ga watan 7 shekara ta 2026. To waɗanda ake zargin da wato kisan wannan baiwa Allah, wato Ummul Khairi, an zo da su wato wannan kotun, an ƙara dawo da su. Daga nan kuwa aka shiga da su kotu, a inda mai shari'a Nahid Ibrahim Abdallah ita ce take jagorantar wannan shari'a. To bayan an shiga kotun an fito, mun zanta da Barista Usman Salisu Jundullahi wanda yake tsaya ma 'yan uwar marigayiya Ummul Khairi wanda aka maki kisan gilla a Maraba Jos, ya muna bayani yadda shari'a ta kasance da kuma buƙatunsu akan shari'a.
An zo yau ne saboda shi case ɗin Kamar yadda muka faɗa, an zo a gaya musu babban laifi ne ake tuhuman su a gaban kotu. Ita kotun da aka kawo na magistrate ba ta da ainihin hurumi da za ta yi shari'a, amma doka ta ce duk wanda aka kama da irin wannan laifin ko da laifi general, cikin awa 24 ko 48 a gurfanar da shi gaban kotu, a gaya mai dalilin da ya sa aka kama shi. Shi sa aka kawo su wannan kotu. Kuma daga last agenda aka gaya musu aka daga zuwa yau domin neman shawarar ma'aikatar shari'a, mu ji wani shawara ma'aikatar shari'a ta ba da akan case ɗin, za a yi ko ba za a yi ba, ko ku dukansu ne za a yi shari'ar da su, ko wasu daga ciki ne za a tace a yi. So mun dawo yau ne domin mu ji su masu ainihin gudanar da wannan shari'an, shin an samu shawara daga ministry ko ba a samu shawara daga ma'aikatar shari'a ba. Abin da ya kawo mu yau kenan. Kuma dai prosecutor ya gaya wa kotu cewa an samu abubuwa guda biyu, an ci gaba. Ɗaya, an ainihin kinkimi duplicate ɗin shari'a gaba ɗaya, wato kwafin shari'an an ba ministry, suna nan suna aiki a kai ba dare ba rana. Sannan kiraye-kiraye da muka yi, shi sa nake amfani da wannan damar in raddi ga wanda ko waɗanda suke cewa babu wani abu da aka yi ko ba wani abu da ake akan wannan magana, ba daidai ba ne. Kuma duk wanda yake muna bibiyansa, idan ya ci gaba da yi za mu yi ƙararsa, don yin haka bita da kulle ne da shari'a ana yi. Ba a yi shari'a a iya dai sani na dai daga shekara 20 zuwa ba a yi shari'ar da 'yan midiya suka dinga bibiya, saboda abin da ya faru bakon abu ne a wurinmu. Midiya suka dinga bibiya a kai irin wannan shari'a ba. Amma ka zo na a wuri ɗaya ko ki zo na a wuri ɗaya ko ku zo na a wuri ɗaya ku ce ba wani abu da aka yi, wannan ba gaskiya ba ne. Ana yin duk abin da ya kamata a yi, kuma insha Allah ma za a yi abin da ya kamata a yi. Yin hakan yasa yau prosecutor ya ce ƙorafe-ƙorafen da ake da wanda midiya ke ɗauka ya je kunnen 'yan sanda, sun rubuta ƙorafi akan shi wannan DPO da ake cewa yana da hannu a ciki, da ake cewa yana da hannu a ciki. A yanzu labarin nan, shi wannan korafin yana Force CID, saboda muna da wanda federal ke kula da shi, tarayya ke kula da shi ɓangaren 'yan sanda, da kuma wanda jiha ke kula da shi. Shi tun da dai a garin nan yake, to ba za a yi shari'an a nan ba. Sai suka kai takardan Force CID a ƙarƙashin ofishin Assistant Inspector General of Police, saboda a duba a gani ƙorafe-ƙorafen da ake yi, shin ya cancanta a kawo shi shi ma a sa cikin wannan da ake tuhuma, ko dai ya yi aikinsa ne kamar yadda doka ta tanada. Ana nan ana yi. Sakamakon 'yan midiya da mutane da suke ƙorafe-ƙorafe akan wannan shari'a, shi sa aka samu wannan ci gaba ne. Wannan kawai ya isa ya ba da ansan cewa da ake yi ba wani abu da aka yi akan wannan shari'a ya zama ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kuma muna amfani da wannan dama muna kira cewa aƙalla ba a ba duk wanda yake wannan magana ya haƙura da shi. An yi yau, an saurara, an kawo ƙorafe-ƙorafe, an yi kuma waɗannan bayanan, kuma kotu ta ainihin saurara kuma ta ba da oda cewa duk wani abu da za a yi na sauri na tabbatar da cewa an yi adalci ga wannan baiwa Allah, ga kuma su ma kansu waɗanda aka kama, da kuma al'umma gaba ɗaya masu saurara, a tabbatar da cewa an yi. Kuma an ɗaga zuwa 24 ga watan gobe. In Allah ya so ya yarda, muna da rai da lafiya, za mu zo a ci gaba da wannan shari'a gaba wannan kotu mai albarka.
Daga shi ne kuwa akwai Barista Sadau Garba da kuma Zainab Muhammad Salisu, su ne suke tsaya ma waɗanda ake zargi da yi ma wannan baiwa Allah ya kisan gilla, wato Ummul Kairi da ke Maraba Jos. Su ma sun muna bayani yadda shari'a ta kasance da kuma bukatunsu ta yadda shari'a za ta kasance akan adalci.
Mun je kotu yau, ɗan sanda mai gabatar da bincike ya zo ya gabatar da su, ya ce an aika kwafin fayil su zuwa Ministry of Justice, wato ma'aikatan shari'a na jihar Kaduna. Sannan saboda akwai korafi da aka yi a kan DPO, case file, kwafin case file ma sun tura shi headquarter Abuja ana saboda bincike da za a yi a kan DPO. Saboda abin da muka duba kuma a wannan shari'a shine, in har za a yi ma wannan baiwan Allah adalci, dole a tsaya a ga an fito da wanda suka aikata wannan laifi. Duk wanda yake da hannu ya kamata a haɗa shi a wannan shari'a. Kamar inda shi mai gabatar da ƙara ya faɗa cewa akwai ƙorafi, sunan an kira sunan DPO a ciki kuma ana bincike. Saboda haka wannan in dai za a shari'a, ya kamata mu ga an haɗa da DPO ɗin nan da duk ko kuma duk 'yan sandan da suka yi duty a wannan ranan an haɗa da su, An kawo gaban wannan kotu saboda a yi mamaci adalci, a mata adalci. Shine adalcin shari'a. In kana zargi an to ka kawo duk wanda ake gani yana da laifi, yana da hannu a ciki. Shine shari'a. Amma in wanda ake gani ake korafi suna da hannu ba a sa su a ciki ba, to shari'a ba da adalcin shari'a a cikin wannan shari'a.
To yau zaman yau me ya kasance kuma ya?
Yau saboda haka yau an zauna cewa ana sun aikata filin, ana bincike a headquarter 'yan sanda saboda korafi da aka yi akan shi DPO nan. Saboda haka kotu yau aka sake ɗagawa zuwa 24 ga watan gobe. Akwai ƙananan yara a cikinsu wanda ma ba a kawo su ba, an faɗi, mai gabatar da shari'a ya faɗa ba a kawo su ba, suna nan a hannun 'yan sanda, wanda kotu kuma ta ce lallai lallai zama na gaba a tabbatar an zo da su, ana so a gansu ko suna da rai ko ba su da rai. Yau sannan kuma za mu bi ma'aikatan shari'a mu tabbatar an yi abin da ya dace, an sun tace sun ga shin wa'innan da ake zargi sun aikata laifi ko ba su aikata ba. Saboda in ka je ka hukunta wanda bai aikata, me aka yi? Wataƙila kuma wanda suka aikata nan suna nan daban, ba ma kama su ba, kawo su gaban shari'a ba. Saboda haka za mu sa ido a yi mata adalci, a tabbatar da cewa wanda suka aikata wannan abin da wanda suka taimaka da wanda suka aikata da wanda suka taimaka aka aikata wannan ɗanyen aiki, an gurfanar da su a gaban shari'a. Dalilin shigo mu kenan wannan shari'a.
To al'umma, wannan dai shari'ar da take gudana akan kisan gillan da aka yi wannan baiwa Allah malamin makaranta, wato Ummul Khairi a Marabar Jos, za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke gudana a kanta. An dai ɗaga wannan shari'ar zuwa ranar Litinin 24 ga watan 8 shekara ta 2026. Allah ya ƙara raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.